Zulqa'ada 1446 bayan hijira, daidai da 25 ga watan 5, 2025, kamar yadda ake ranar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Ga mu a wannan masallaci da yake tsohuwar Gombe Line ko? A wannan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar musulunci da Allah subhanahu wata'ala ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna wannan karatu a wannan masallaci na Juma'a na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, rahimahullahu ta'ala wa taghammadahu bi rahmatih. Muna addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, Sheikh Ismailu Idris, aikin da yayi wa musulunci Allah ya sanya masa a mizanin lada. Magabatanmu, iyaye da kakanni da malaman da suka yi wa musulunci aiki da sauran al'umma daban-daban wanda suka taimaka da ilimi da dukiyarsu da matsayin da Allah ya ba su, suka taimaka da shawarwari na alkhairi da kuma addu'o'in alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, majalisar malamai gudanarwa agaji da shugabannin majalisun da sakatarori da kwamitoci da mataimakansu baki ɗaya. Allah ya karɓi ayyukanmu ya yafe mana kurakuranmu. Mu da muke haɗuwa a wannan masallaci muke nazari na waɗannan littattafai da muke karantawa, ina yi mana addu'a Allah ya fahimtar da mu wannan karatu da muke yi. Abinda muka fahimta Allah shi ba mu ikon aiki da shi, Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ba mu fahimta ba. To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani muna karatu ɗaya daga cikin littattafai biyu a wannan rana ta Lahadi, ko dai Sahihu Muslim ko Sirajus Salik. Yau cikin ikon Allah daren da za mu karanta Sirajus Salik ne, muna fata Allah taimake mu. Kuma mun yi bayanai a babin da ya shafi munaza'a. Dama babin ya ce akwai khiyari bainar zaujaini, abin da zai jawo khiyari, zaɓi. Sannan akwai jayayya in ta kasance tsakanin miji da mata akan kayan ɗaki ne ko da sauran abubuwa. Sannan akwai walima, sannan akwai raba kwana ga mai mata biyu ko uku ko huɗu banda mai ɗaya. Wannan shine babin da ya kirbuta mana, kuma ina ga kamar munaza'a ɗin da yake a sharhin akwai saura, amma za mu karanta ita munaza'a ɗin daga inda muka tsaya sai mu wuce, sai mu tafi walima ɗin insha Allah ta'ala, tunda sharhin ma na jayayyar akwai saura. Muna tare? Amma fa wannan ina magana ne akan in kuna nazari, wanda baya nazari bai san ma inda za a tashi ba, balle ya san ina ne aka yi, ina ne ba a yi ba. Shi yasa muke cewa don Allah mu ɗauki karatun nan a matsayin ibada da za mu yi, mu sani, mu samu lada, mu yi aiki da abin da muka sani, sannan kuma mu tuna cewa za mu gwada wa wasu. Magabatanmu sun yi karatu haka, ba jarrabawa, ba certificate, babu faɗuwa ko ci, amma sun yi don Allah. Saboda haka kamar su haddace littafan, wasu ma sun haddace. To, mu da karatun yau na samun jarrabawa ma da ake ba da certificate a samu aiki, yaushe aka karanta? Lallai wannan da ake gani kaman Je kana yi ka, wallahi su haka suka yi karatunsu. Daga mutum yana kwance yana jawo maka nassin littafi. To amma mu ga mu nan, kuma wallahi kar wani ya kuskure ya ce min wai sun fi mu lokaci ko kuma sun fi mu wadata. Kar ba ka faɗa, nan ba gaskiya ba ce. Rigunan ka nawa? Da riga ɗaya ko biyu suke rayuwa. Baka san iyakacin rigunan ka ba. Saboda haka na baka aya sai ka je ka fassara. Yawwa, kar ma wani kuskure ya ce wai su daban mu daban. Aljanna suke nema, mu din ma haka. Sun fi mu dukkan talaucin duniyan nan. Yawwa, da jaki suke tafiya, wanda ba yi da jaki shine mai dan wahala da zai tafi da kafa ya nemo ilimi. Akwai wani jakinsa ya mutu a hanya, ya ce jaki ba za ka hana neman ilimi ba, ya tafi abinsa, ya tafi da kafa ya bar jakin. To in ba a caɓa sai ka ce ba za ka zo ba, wai ba ka da kuɗin a caɓa. Ba haka ake yi ba. Wallahi mu canja, ba haka aka yi ba. Yawa, komai mun fi su na wadata. Allah taimake mu. Wa fi mata'il baiti mu'tadun nisa faqad laha ma'al yamin ussisa bal assasa in idda'a az-zawju alladhi ya'tadu lahu aw dha ishtirakin bil yamin hasala وللنساء الغسل ما لم يثبت كتانه فاشركهما بالنسبة. Wannan shine ƙarshen iyakar wancan rikici, amma bayaninsa a sharhi yana da yawa kuma za mu yi insha Allah. Sai malam ya ce wa nudubat walimatun ba'da albina ityanuha faradun ala man ayyana ولو يكون صائما فيحضر إلا إذا ما كان فيه منكر. Kenan sai tsaya nan. Sai wa fil mabiti, maganan raba kwana ga mai mata banda mai ɗaya, banda mai ɗaya, mai ɗaya ko a dore ya kwana bai yi laifi ba. Kuna ji ko? Shi ba mu ga hakan a rubuce ba. Abin da muka gani a rubuce shine daga mata biyu zuwa sama dole ka raba kwana, amma mai mata ɗaya ko a zaure ya kwana ba komai, tunda ba mai cewa an cuce shi a tsakaninsu. Haka yake a rubuce. Eh, to a ciki ba mai cewa an cuce da idan da biyu ne ya kwana a zaure ranar kwanan wata ɗaya ya ce an cuce ta, amma ita ɗaya ce dama can haka abin yake. Ya yi ko bai yi ba? Na'am. To sai da ya ce a nan a sharhin a ina muka tsaya? 63. Faɗi wurin. Ajaza. Na'am.
فإن أجاز عن إحضار شاهدي عدل بطلت دعواه. وإن كان
Da uku ne ko da biyu? Da uku ya ce. Paragraph ta layi ne?
Akwai wal qawlu li zawjati.
Bittifaqi kafin nan din kenan. Sai ce wa hasilu, mu faba daga wancan program din mu. Wa hasilu ma taqaddama, abin da muka fahimta daga abin da ya gabata ɗin nan, an taqula, ka ce izadda Abdullahi, idan Abdullahi yayi da'awa anna Zainab zawjatul lahu, ya ce Zainab matarsa ce, wa ankara, tace a ƙarya kake, yaushe aka daura mana aure? Kuna ji? La'alla sun haɗu a mota za su je wani gari, sai suka sauka a inda ko ake bincike. Kefa mata mai zaman kansa ce, mai zaman kanta ce ko yaya? Ga mijina. Ya ƙarya ke, ni ba mijinki ba ne.
Kuna ji? Wato ko shi ya ce ga matata, ta ce ita ba matarsa bace. Muna ji? Fa in athbata da'awahu bi shahidin adlaini, idan bi shahadati adlaini, wa in athbata da'awahu bi shahadati adlaini, idan ya tabbatar da da'awarsa da shaidu biyu, hukima lahu bizawjiyya, sai a tabbatar matarsa ce. Kawo shi, tunda ta ce kai ba mijinta ba ne, kawo shaidu biyu. Ya kawo shaidu biyu akan cewa matarsa ce, to a yadda da maganarsa. Wa in kana da'awahu zuran, ko da maganar tasa ƙarya ce, don Allah ne san ƙarya ce, amma alƙali bai sani ba, alƙali bai san gaibu ba. Saboda haka abin da ya saurara daga cikin bakin adalaini ya isa a yanke hukunci da shi. Fa ina ajaza an ihdari shahidai adlin, idan ya gaza kawo shaidu guda biyu adalai, batalar da'awahu, abin da ya ce na matarsa ce ya ɓaci. Wa in kana muhiqqan, ko da macancanci ne, wannan Allah ne ya san wannan. Wa mithlu shahadati al-adlaini shahadatu sama' al-fashi bainan nas. Yadda shaidar adalai take, haka shaidar sauraro labari da ya watsu a tsakanin mutane. Labari ya watsu ko ina, wane mijin wance ne, wance matar wane ce, to shi ma kaman shaidu ne. Wani da Zainabu anna Abdullahi zaujun laha, idan Zainabu ta ce Abdullahi mijinta ne, wa ankara, aka shi kenan ko shi kuma ya yi musu, ankara da'awaha, fa kadhalik, kaman wancan hukunci, ba sai an sake maimaita maka ba. Qawluhu wal qawlu zawjati bi ittifaqi albaytu ma'nahu anna az-zawja, miji, idza samma li zawjatihi sadaqan, idan ya ambata wa matarsa sadaki fi majlisil aqdi, a wurin kulla aure. Kun ga don ya halatta a kulla aure ba ambaci sadakin ba. Yawa, saboda haka in aka zo aka ɗaura aure aka ce tafwidan, as-sadaqu tafwidan, an miƙa wa miji dama ya yanka sadakin daga baya, ba a ambata ba kenan. Idan aka yi aka ambata kuwa a wurin ɗaura auren, wa kana al-musamma ajalan kulluhu aw ba'dahu, idan abin da aka ambata za a bayar yanzu yanzu duka ne ko kaɗan, wa lam yadfa'hu laha fil hal, bai bata a cikin halin da aka faɗa ba, wa wa'ada annahu sayadfa'uhu laha qabla al-bina'i, sai ce a'a, zan bayar dai kafin a sadu. Muna tare? Falamma talabat az-zawjatu an yadfa'a laha ma kana mu'ajjala, dan da tace to na yanzu yanzu akwai watakila zai bata rabi yanzu, rabi sai baɗi, ya halatta, sai da kaka, ko kuma sai ya samu kuɗin hutunsa ma'aikaci, ko wani promotion ko wani abu, baɗi. Kuna ji? Tom ya ce an yadfa laha ma kana mu'ajjalan min mahariha, qala laqad dafa'atuhu laha, ya ce ai na bata abin da nace zan bata ɗin nan shekaran jiya, ai na bata, sauran kuma nace sai baɗi. Wa ankara zalika, tace sam bai bata ba. Wala bayyinata shahidatin ala daf'i, babu wala bayyinata shahidatan, babu shaidu da za su shaida cewa ya bata. Fa in takhasama, idan suka yi jayayya, kuna ji ko? Wa waqa niza'u bainahuma, rikici ya barke tsakaninsu, fal qawlu qawlu zawjati ma'a yaminiha, karɓaɓɓiyar magana ita ce maganar matar tare da rantsuwarta.
Ita za a fara cewa ki rantse cewa bai baki ba. In ta rantse shikenan sai ka kawo ka bata. Fa in halafat annahu lam yadfa laha qada laha bima da'atuhu ala zawji. Idan ta rantse cewa bai bata ba, sai alƙalin musulunci ya ce ka kawo abin da ta faɗa ka bata. Wa inna ma quddimat ala zawji, me yasa ba ce mijin ya rantse cewa ya biya ba, sai aka ce matar ta rantse ba a bata ba? Fi hadhihi alqadiyya, a wannan qadiyya, li'annaha bi manzilati al-ba'i'i, domin matsayinsu kaman matsayin mai sai da kaya ne, alladhi lam takhruj as-sil'atu min yadihi, wanda sil'a kayan sayarwa bai fita daga hannunsa ba. Fakana alqawlu laha bila khilafin bayna ulama'il madhhabi kama qala bittifaq. Saboda haka wanda ya zo ya sayi kaya, kaya yana nan, ya ce bari in je in dawo, bari in je in dawo. Wanda za a bashi kaya ya dawo ya ce ina kaya na? Ya ce ai na baka. Wane ne ya fi kusa da gaskiya a cikinsu? To shi za a ce ya rantse ba a bashi ba, kamar yadda za a rantsar da matan nan cewa ba a biya ta ba. Kuna ji jama'a? Sai in ta kasa rantsewa ko ya kasa rantsewa a cinikin, sai a dawo da rantsuwa gun wadda ake ganin na biyu, a ce to kai ka rantse ka bayar. Muna tare? Ba ko ina ke shiga ba, ba ko ina ke shiga ba. Wa ba'dahu fal qawlu qawlur rajuli, ai wa in talabat az-zawjatu ajila mahriha, idan mata ta nemi sadakinta na wuri, ba'da an bana biha zawju, bayan miji ya sadu da ita, ta ce a bata wanda aka ce za a bata a makon nan, sauran kuma da aka ce sai baɗi za a jira baɗin. Wa makkanatu min nafsiha, ta yadda ta bashi kanta, ta yadda ta bashi kanta. Wadda'at anna zawja lam yadfa'hu laha, tace kuma ita dai ta yadda kawai, amma ai bai biya ta ba, tunda haƙƙinta ne, ta sarayar ta bashi kanta, ta bashi kanta haƙƙinta ne. Wa qala huwa, shi miji sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka duniya. Haka duniya take. Wani yana karatu za ta ƙare masa, wani yana fashi da makami, wani yana kashe wani, wani yana zina, wani yana sata, wani ɗif ɗin nan cikin da samu cika da imani. Wa qala huwa, sai miji ya ce bal dafa'atuhu laha, na biya ta, wala bayyinata ala daf'i, na bata amma lokacin ba kowa, saboda haka ba shaida. Fal qawlu ba'da zalika yakunu lizawji ma'a yaminihi, a nan lokacin sai miji ya rantse wato cewa ya biya, li'annahu sara bi manzilatil mushtari, don eh da shi da rantsuwa zai rantse ma'a yaminihi, ko ba kai wada eh ma'a yaminihi, li'annahu sara bi manzilatil mushtari alladhi ittafaqat as-sil'atu lahu min daf'i al-ba'i, min yadi al-ba'i, daga hannun mai sayarwa. Wala kalama laha li da'fi da'awaha, ba ta da bakin magana don da'awarta mai rauni ce. Bitamkini zauji min nafsiha, don ta ba da kanta ga mijin. Fa in halafa, idan ya rantse annahu dafa'ahu laha, idan ya rantse ya biya ta, fala shay'a laha, babu komai a gare ta. Idan ba haka ba ne kuma shari'a sai lahira.
Mun ji jama'a, illa bi urfin wa kitabin musjali, ay anna zawjata idza da'at ba'da al-bina'i biha, bayan miji ya sadu da mata, sai mata ta ce anna zawjaha lam yadfa laha mu'ajjala sadaqiha, ya ce bai ba ta sadakinta na wuri ba. Wa ankara zawju da'awaha, mijin ya ce sam ba haka ba ne. Fal qawlu qawluhu ma al yamini kama taqaddama, karbabbiyar magana ita ce maganar sa tare da rantsuwa kamar yadda ya gabata. Illa bi urfin, sai dai in akwai wata al'ada ta garin su da kowa ya san ba haka ba ne. Ai illa idza kana urfu ahli baladi, sai dai in al'adar mutanen garin dafa'ul mu'ajjali min as-sadaqi lil mar'ati ba'da al-bina'i biha. Idan dama al'adar garin mutum zai ba da cewa wannan hula ta waye, idan a garin musu maza ne kawai suke sa zanna bukar, mata ta zo da zanna bukar ta ce tata ce, mijin ya ce tasa ce, ba shaida tsakaninsu, ya za a yi? Sai a koma al'adar garinsu. Al'adar garin mata na sa zanna bukar, amma suit fa, coat da wando. Sai aka yi rikici a Ingila, mata ta ce tata ce, miji ya ce nasa ne, kowa sawa yake a garin. Kuna ji jama'a? Kaga a nan akwai kuma yadda za a warware hukunci. Na maza da na mata sun yi tarayya. Idan mata ne kawai suke sawa, a gaskata ta. Idan maza ne kawai suke sawa, a gaskata shi. Idan sun yi tarayya, a warware matsalar ta wata hanya ba wannan ba. Ga ta nan duka za mu gani insha Allah. Muna tafiya tare. Allah sa mu riƙa nazari, Allah ya sa mu. Ni ko jarabawa za mu riƙa yi ne? Ba a yi. Ba aka taɓa jarabawa ko a ciki. To mutane wai sai in za a jarraba su. To ya ce ba'da bina biha aw kana bi yadiha kitabun, ko kuma hannunta akwai rubutaccen littafi, agreement a rubuce, ai wasiqatan, bal wasiqatun musajjalun, rubutacciyar wasiqa, wasiqa bifa'i, takarda rubutacciya mai daraja, shine wasiqa. Muna ji jama'a? Yawa, nasinin kuma daban. An rubuta sadaqaha, sadaqinta, ajilahu wa ajilahu fiha. An rubuta ga wanda za a biya a makon nan, ga wanda za a biya sai baɗi, a rubuce. To sai aiki da wannan, ba za a koma al'ada ba, rubutu za a koma, tunda akwai tabbas. Wa illa, idan kuwa babu wannan, fafal qawlu laha ma'a yaminiha, karɓaɓɓiyar magana maganar ta ce tare da rantsuwarta. Fa in halafat annahu lam yadfa'hu laha, idan ta rantse bai bata sadaki ba, hukima alaihi bidaf'i bila khilafin, ai masa hukunci da ya biya, ba saɓani tsakanin malamai a wannan magana. Muna tare? Wa'lam, ka sani, Allah sanar da mu, annal muhakima ash-shar'iyya, kotunan musulunci, fi zamanina hadha, a wannan zamani namu, inji mai rubuta littafin, a zamanin da yake rubuta littafin, ya ce ju'ilat awraqan, sun sanya takardi makhsusa, keɓantattu, tusammiha al-maqasim ko al-qasa'im, ana ce al-qasa'im. Kuna gane ko? Shi a garin su Sudan kenan fa. Yawa. Yuwaddihu fiha ismu zawji, yuwaddahu fiha ismu zawji, sannan wacce ƙungiya ce, wal mahkama, wacce kotu ce, allati tasduru minha hadhihi al-awraq, wata ta cikina bashi ne, in bashi ne za a biya wani abu yanzu, yaushe za a biya saura, duk a rubuce. Da yadda zaujati aw wakiliha, ina hannun mata ko wakilinta ko waliyinta. Wa ma fa'alat al-hukuma zalika illa liqat'i an-niza'i fi az-zawjiyya.
Was sadaq. Ba komai yake sawa a aikata wannan ba, wato sai don yanke jayayya tsakanin auratayya da kuma sadaki. To mu Allah ya fi mana, shi yasa ake wasa da auren fa. Ana wasa da aure fa. Mu a al'adar mu ta arewacin Najeriya ana wasa da aure man. Mutum ya yi aure sau bakwai, sau 10. Ga mata ta auri mazaje biyar, shida, bakwai, duk ba wanda ya mutu a ciki, wani ya ce dole ce. Ba rubutu ba a yi sati ɗaya mutum sai auri mata biyu yana so a sati ɗaya. Yaushe aka yi bincike? Yaushe a gano ita matar da abubuwa da kaza da kaza? Yaushe a gano namijin? Tana ta alfahari wai shi mata ba za ta yi masa wani tsiya ba, mata nawa ya saka? Wai shi iya alfahari da wannan wawa kawai. Walidha tujalu li'aqdi zawaji thalathu qasa'ima wa tujal li'aqdi zawaji thalathu qasa'imi. Ana sanya wannan takarda kashi uku: kasima biyadi zauji, ɗaya a hannun miji, wa kasima biyadi zaujati, ɗaya a hannun matar, wa kasima takunu fi dawawinil hukuma, yana daftarin hukuma, record, yana record na hukuma, liyakuna ilaihar marji'a idza da'atil qasa'im. Tunda miji zai ce tasa ta bata, wanda ce ita ma tasa ta bata, yayi kaura ɗin nan bai san inda ya je ba, to na hukuma yana nan. Yanzu in ana adana record, duk shekarun da aka yi shari'a takaddun suna nan. Haka ya kamata, kuma ina ganin haka suke yi, sai dai in wani tsautsayi ya zo na gobara ko wani abu, to wannan kuma daban. Amma in ba haka ba, duk wani abu da aka yi, ajiye record yana da muhimmanci. To yanzu Allah ya sauke ga yadda ake yin abubuwa. In an ce wai idan mutum ya san yayi rashin gaskiya, wai sai ya nemi yadda zai kona takaddun a rasa. Allah ya sauke, haka na ji ana faɗa. Allati bi yadi al-azwaj fasarat al-qasa'im madhkura qati'a lin-niza' wa takhasum. Wannan sai ya zama yanke jayayya tsakanin miji da mata. Zuran lima alimta, ko ba haka ba? Za a yanke zur, ƙarya, don abin da ka sani a gaba. Thumma shara'a ya takallama ala hukumi niza'i zawji wa zawjatihi fi amti'atil baiti. To wannan babbar magana, wai kayan ɗaki kan aka yi rikici, mata ta ce nata ne, miji ya ce nasa ne, ba shaida, ya za a yi? Ito ai yawanci tsakanin miji da mata, ka ce a kawo shaida, wa zai shigo ya musu shaida? Su biyu, gida a rufe, ɗaki a rufe. Saboda haka dole a samu matsala. Faqal, sai malam ya ce, wa fi mata'il baiti, idan an yi rikici akan kayan ɗaki, ai wa in kana niza'u bayna az-zawjayn fi mata'il baiti, jayayya ta zama tsakanin miji da mata akan kayan ɗaki, ma'adun nisa'i, mu'tadun nisa'i, wanda mata ne suka fi amfani, suka saba amfani da wannan, faqat, su kaɗai, banda maza. Laha ma'al yamini, to za a ce wannan abin na matan ne tare da rantsuwa. Abin duk da mata ne kawai faqat suka yi amfani da shi. Kun yi rikici akan ɗan kwali ko sarƙar wuya ko warwaro, haka ne ko baka ba ne, ko munduwa ko? To wannan na mata ne, amma fa ku sani wannan karatun ba mutlaki ne akan gari kaza kawai ba, kowane gari da irin nasu.
Kamar da na faɗa, na kawo misalin England da Najeriya. Yawwa, kowane gari gwargwadon yadda al'adarsu take a garin, in kaga kaza na waye a wannan garin, shine hukunci. Ai falqawlu qawlul mar'ati fima idza kana mu'tadan lin nisa'i faqat. Duk abin da ya zama an saba amfani, mata kawai suka fi saba amfani da shi, to magana ta mata ce. Walakinna ta halifu al-yamina, sai dai ta rantse, za ta rantse ta cancanci abin. Wala kalama lizawj idan da'at al-mu'tadat mu'tad lin-nisa. Ba magana ga mijin in ta rantse ga abin da aka saba ganin sa ga mata. Dunar rijali, banda maza, ba a ganin sa a gun maza. To ya kawo mana misalai da yawa ga sunan, kuma ku sani cewa a Sudan aka rubuta, saboda haka wasu abubuwan garin Sudan ne, watakila ba ku da su ko kuma kuna da su ba haka kuke amfani da su ba. Gashi kamar haka: ka muhkala, ka mukuhala. Mukuhal shine kura tandu, kura tandu wurin sa tozali. Wa mirwadin, da kuma masayin, masayin abin sawa a ido, wannan tsinken. Aka yi rikici, ka san dai an san ai maza ma na sa kwalli, amma waye ya fi sa kwalli? To su ma a garinsu haka ne. Wa mishto, haka abin da ya shafi wato mishto. Me mishto? Matsefi, matsefi kum. To baturawa. To amma kaga mu anan ai mun ma yana matsefi. To amma su a wurinsu mace su suke da gashi da yawa, suna taje suna taje shi akai akai fiye da mazan garinsu su. Wal mir'at, da madubi. Madubi, mata sun fi duba madubi. Sau da yawa za a ga mace da jaka, jakan na hadda madubi a ciki. Na ji mata shashafa ta shashafa, ta duba ta duba ta duba. Haka ne ko ba haka bane? Aw kana min awani tabkhi, ko kuma kayan abubuwan dafe-dafe. Awan wato abubuwa na tabkh, abin da ya shafi girki. Wal ajni, da abin da ya shafi kwaba gari. Ana ka ce abin da za a kwaba gari aka yi musu a kansa, ka ce naka ne? Kamar me? Ka kidirin, kamar tukunyar ƙarfe, saghirin, ƙarama, yusamma fi urfina hallatan bi fatahil ha'i ha. A garinsu ana ce ma abin halla. Kuna gane ko? Wa qurra, haka ana ce masa ƙurra, ko kuma ka ƙurra, kamar abin da ake cewa ƙurra. Me ƙurra? Tulu. Kun san tulu? Wa ya san tulu? Wa kazarunatin, haka kaman tire. Tire, aka yi rikici akan tire, nawa yi tire? Au kana min awanil fakhar, ko kuma abubuwan da suka shafi yumbu, awani na fakhar, kayan aiki da aka gina da ƙasa. Fakhar min salsalin karfa, wai bayan da nake nema salsalin karfa, fakhar dai fakhar. Kabirmatin, kaman abin da ya shafi me, abin da ya shafi wato tukunya. Tukunya ana ce mata birma. Kuna ji ko? Wa kanushin, wa kanushin, kanush Wato kasko, kasko amma na laka, kaskon yumɓu. Ana yin kasko sai a ɗebi gawayi a gawashi a kai ɗaki, irin wannan kaskon. Kuna ji? In aka yi rikici a kansa, na waye? Kai ka sayo a kasuwa? A da shi ta zo daga gidansu. Kamar a yi rikici a kan muciya da mara da tabarya, bulugari, madirtsi, faifai, duk waɗannan abubuwa mu a garinmu an san mai su. Wa huwa asgharun min albirma, shi ƙasa da birma yake a girma. Wa hazihi litabakhi, waɗannan don dafe-dafe. Wa ka khammara, kaman khammara, abubuwan lulluɓe wani abu. Khimar, daga nan ka zama khimar, lulluɓe abu da irinsu, irinsu. Wa hiya birmatun, akwai birma, kutukunyar madambaci. Kun san madambaci? Wa ya san madambaci? Ake yin dambu da shi. Dan wake? Dambu dai. Idan aka yi rikici a kansa, na waye? Yukhmaru fiha al'ajin, wanda idan za a yi dafa ko dambun za a yi ko burabusko za a yi, sai a lulluɓe da shi. Wa mirhaka, da mirhaka. Menene mirhaka? Mirhaka shine dutsen niƙa. Kuna da raha, kuna da mirhaka. Mafi yawa mirhaka irin dutsen niƙan namun nan na gargajiya, ga dutsen, ga ɗan ƙaramin dutse da ake, amma wancan babban raha shi juya shi ake haka. Kuna ji? Wa huwa hajarun yudhanu alaihi alqamhu. Idan baka san mirhaka ba, dutse ne da ake niƙa alkama da shi, wa zurra da dawa, kai yasira ajinan, dan ya zama gari, au daqiqan, ajin kwababben gari, au daqiq ko gari bushashe, badalan min raha, a madadin raha. Raha babban dutsen niƙa. Bi biladil aryaf, yawanci a ƙauyuka ake yin wannan ɗin. Mu kuma dama su muka sani dama. Wal ina'ul mu'adda min al-fakhar, haka makai da aka tanada na yumbu, fakhar, kasko, lihifzil ma'i, don kiyaye ruwa, yusamma zairan. Anan a Sudan ana ce masa zairan. Me? Kula, kula na ruwa. Kun san kula? Ba kula ba, kula. Wa ya san kula? Wa ya sani? Na ce ai daga hannu ya ce gashi. Malam Musa. Kaman butar shayi amma na ƙasa. Da duk kasuwan nan Gomben nan ba inda ake zuwa a samu ruwa don alwala sai rijiyar nan da take yamma da kasuwa kusa da 'yan kaji. Wallahi yanzu na fi sanin kasuwan nan fiye da waccan a zamanta na daɗin. Na san inda komai yake ƙwarai da gaske, kowa na san inda yake. Waccan kullum sai na bata, wallahi kullum sai na bata.
Ina kake nema ne malam? Na ce ku bani da ina neman kantin wane. Sai a ce ai ka bar layi. A nan yawanci almajirai suna da wannan kula ɗin, ɗan ƙaramar buta ce ta ƙasa da ake zuba ruwa ana sayarwa kwabo-kwabo, 100-100, ana alwala da ita. Kai ma ka sayar? Yawwa, to ga wanda ya sayar ma ba tulu ba fa. Bai wuce alwala mutum ɗaya ba fa. Tulu fa mutum 15 za su yi alwala. Eh, amma da kafa ta ba kamar tulu ba. Tulu ba shi da kafa. Ita da gun zaman ta das haka kamar wannan. To ita ce me kula.
Daga nan bature mai kawo kula.
A ban sani ba. Kuna ji jama'a? Wa jarran fi urfina, ana ce mata jarra a urfina, wato a Sudan. Wa ma ashbaha dhalika, idan aka yi rikici da masu kama da wannan. Fa in halifatil yamina, idan mata ta rantse nata ne, annaha milkul laha, cewa wannan abu duk da aka ambata na gida ne, nata ne, kana laha ma halafat alaihi, abin da ta rantse a kansa za a bata. Mimma yahtasu bin nisa'i, amma cikin abin da yake banta ga mata kawai. Wala kalama lizauji, ba magana ga mijin. Wa qawluhu assasa, da can da ya ce maka assasa akhir albayti, ma'anahu anna ta'sisa hadhihi alqadiyya, assasa wannan hukunci, madaruhu ala yamini zawjati, makomarsa an assasa shi ne akan rantsuwar matar, don ita tafi kusa da gaskiya. Ana ba da rantsuwa ga wanda ake ganin ya ɗan fi kusa da gaskiya, kamar mai 60% na gaskiya, sai a ce to rantse. Mai 40 ba za a ba shi rantsuwa ba, sai mai 60 ya kasa rantsewa, a bawa mai 40 a ce to kai rantse. In ya rantse sai a ba shi kayan. To wannan muna magana akan abin da yake banci mata, saboda haka ba su kare ba. Kuma insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu ci gaba. Kuma muna fata idan kafin mu shiga darasin nan, in an zo sai na tambayi sunayen waɗannan abubuwan, Allah yadda sai na tambayi sunayensu. Ko ban fasara ba? Na fasara ko ban fasara ba? To sai na tambayi sunayen, kuma zan ce wane faɗa min, wane faɗa min. Ko ba wanda ya san wanda za a tambaya sai Allah. Allah taimake mu. Alhamdulillah. Akwai tambaya? Amin. Wa akramakum. Ina littafin ka malam? A ni ban yadda, wallahi ban yadda da wani waya ba. Karshe littafi in kaga ina zaka yi jotin kai, ina zaka yi jotin a wayar? A to ba za ka yi tambaya ba yau, sai ka nemi littafi. Ina mai tambaya, mai littafi? Ana sha faɗan nan, yau na fara faɗa ne?
Daga yanzu turratin.
Eh, shine gashi nan na faɗa. Me durratin malam? Ga na kwaucinka. A ashe dama ba riƙe ya kuka yi ba. Waye ya riƙe durra? Tulu. Tulu. Akwai wani? Akwai wani? Yanzu waɗanda abin da muke faɗa da ya za ka riƙe shi da Hausa da ka ba ka da littafin za ka ɗan rubuta da pencil a gefe. In ka je gwada wani ka ce masa me haka malam ya faɗa, ni ba mun faɗa haka ba. Ko kuma ka ce malam bai fassara gun ba, ko ina na fassara iya fahimta ta. Ka yi karatu don ka gwada wani. Allah taimake mu. Amin. Wanda ba su da littafai kuma ba za su iya saya ba. Eh? Kuna ji? Ina waɗanda ba su da littafan kuma tsakaninsu da Allah ba za su iya saya ba, ba su da halin saya.
Akwai su? Babu. Kaga sai kowa kin sa yayi kenan. Mutum ɗaya. Ga mutum ɗaya ba yi da shi ko ba yi da halin saya. Ga mutum biyu, Malam Ibrahimu ba yi da shi ko ba yi da halin saya. To mun samu biyu. To don Allah mu samu wasu masu neman lada mai yawa, a sayo littafan nan kamar yadda muka yi a Sahihu Muslim, a kawo a ce ina wanda ba shi da shi kuma ba shi da halin saya. Idan na an zo sai mun tantance. Idan mutum ya ce gani, sai in ce jama'a kun yadda wannan ba shi da halin saya? In suka ce eh, sai in ce a bashi. Don Allah rana ta yau a kawo wanda Allah ya horewa, a kawo littafan guda gwargwadon yadda aka samu. Na'am. Alaikum assalam. Sautin.
In ya karkace ta gefen can ne ba a ji, in ya dawo tana kuma ana ji. Ya haƙuri. Za a gyara Allah ne.
Kun taba ganin malami baya karkacewa gefe da gefe? Ai sai dai kusa abin magana da nan da nan da tsakiya. Amma malami bai taba malami haka kawai haka ba. Babu. Dole sai yayi haka, sai yayi haka, sai yayi.
Ana da ɗaukar mataki.
Yawa, wato Allah ya sa sai a ce abin maganar akwai a tsakiya, akwai a gefe, akwai a gefe. Shikenan.
Kuma duk mun ga wannan
Yau to Allah ce Allah ya sa ku.
Akwai fasarori a da mu ji ba, amma za mu bi a waya.
To Allah ya sa a gyara.
Amma Allah ya saka da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai bawan Allah da yake buƙatar addu'a, akwai kayan sayarwa da suka sanya kasuwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a samu masu siya, kuma Allah ya sa sayarwa ya zama alkhairi. Muna da buƙatu masu yawa, muna fatan Allah ya biya mana damuwoyin mu, Allah ya yi mana. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya da yawan arziki. Jagororin mu na addini, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake su, ya ƙara musu buɗi, ya ƙara musu kariya, ya ƙara musu ɗaukaka. Jagororin mu na rayuwa, muna fatan Allah madaukakin sarki ya ɗora su akan daidai. Addu'ar mu a nan kowa da buƙatar sa na alheri, iyayen mu da suka rasu Allah ya musu rahama, ya su ƙara musu lafiya. Karanta Fatiha, muna tawassuli da wannan sura, muna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa mana.
Marasa lafiyan mu.
Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Da wanda suke asibiti, da wanda suke gida, da wanda suke tafiya shi, duk muna fatan Allah ya ba su lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.